Da 65 da kuma santoci na da'awa guda 63 wanda aka bazama malamai su shiga ƙauyuka su koya wa mutane tauhidi da sallah da imani da tsarki da alwala da sana'a da aikin yi da zaman lafiya da son juna da zumunta da girmama iyaye da sanin girman na gaba da kuma tausayawa na ƙasa. Wannan yasa kuma babban chief imam na wannan masallaci na wannan jiha, Sheikh Malam Hudu, ya ce a yi hatsin bara. An gama gabatar da wancan shiri wanda aka gabatar da shi ɗazu a cikin garin Damagum, kuma a zo wannan babban masallaci domin amsa gayyata ta biyu don gabatar da lacca mai taken "Me ke kawo mace-macen aure a cikin al'ummar musulmi?" To, da farko zan yi shimfiɗa da abubuwa guda huɗu kafin mu kai mutuwa. Mu ji me ke raya aure kafin mu ji me ke kashe shi. Da farkon za a yi aure, ana buƙatar abubuwa guda 10. Abu na farko, biyar sun shafi namiji, biyar sun shafi mace. Duk wanda ya zo ya ce yana neman aure, to a tabbatar da abubuwa guda biyar kafin a bashi mata. Na farko, a san asalinsa, daga ina yake, ɗan waye, jikan waye, waye babansa, waye kakansa, ina ne gidansu, wa ke faɗa masa ya ji. A san asalinsa da tushensa da iyayensa da garinsu da inda yake. Na biyu, a bincika addininsa. Shin musulmi ne ma? In musulmi ne, ya fahimci musuluncin, yana aiki da musuluncin, ya fahimci addinin, za ka a bincika addininsa. Na uku, a bincika halayensa. Menene halayensa? Mutumin arziki ne? Mutumin kirki ne? Wanda za a iya surukuta da shi ne a bashi ya ba a ji kunya ba? Na huɗu, a bincika lafiyarsa, a kai shi asibiti, likita ya bincika genotype ɗinsa, likita ya bincika HIV ɗinsa, status ɗinsa na HIV, a bincika abin da ya shafi hepatitis, a bincika gonorrhea ko yana da ciwon sanyi, sannan a bincika cewa ba shi da wani nau'i dai na wata cutuwa mai yaɗuwa wacce zai iya sa wa matar ta hanyar saduwa ko ta hanyar mu'amala ko ta hanyar zamantakewa. Idan likita ya tantance, ya bambance, tabbatar da lafiyarsa, to sai abu na biyar, yana da sana'a, yana da aikin yi. Kada ka ba mutum mace ya zo ya ce maka wallahi ta samu ciki, ka kawo kuɗin asibiti. In ta haihu ya ce ka kawo kuɗin rago. In kuɗin haya ya ƙare ya ce ka biya kuɗin haya. In masai ya cika ka ce ya zo ya ce ba ka ba shi kuɗi ya kwashe. To irin wannan mara sana'a, mara aikin yi, ba a ba shi aure. Zaka waɗannan su ne rukunan da za a tantance a saka miji a sikeli guda biyar kafin ya cika su a bashi mata. Ita kuma ɓangaren matar, ita ma akwai sikeli guda biyar. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce tunkahul mar'atu li arba'in: li jamaliha wa maliha wa hasabiha wa diniha, fazfar bi zati din taribat yaminuka. Duk mai zuwa neman aure a kowace ƙasa, a kowane gari, a kowace ƙabila, a kowace al'ada, komai girmansa da ƙanƙantarsa, in zai je neman aure abu ɗayan huɗu ne ya kawo shi. Ko dai kyanta ne ya ɗauko shi, kyau gare ta, sai ya biyo kyanta, ko addininta ya gani, ko kuɗinta ko kuɗin mahaifinta ya gani, ko kuma ‘yar gidan wane jikan wane ce. Al'arab bainal hasab wan nasab. Sun ce Larabawa an rubuta littafi mujalladi 9, sunansa Al'arab bainal hasab wan nasab. Su Larabawa sai dai ka zama kai waye ko kai ɗan waye. Saboda haka ita wace ce ko ‘yar wace ce, to abin da zai kawo mutum kenan, baya fita daga wannan. To sai Annabi alaihi salatu ya ce fadfar bi zati din taribat yaminuka. In za ka yi aure, ba.
Ba a hana ka ka auri mace mai kyau ba, amma ka duba addininta. Ba hana ka ka auri mace mai kuɗi ba, amma ka fara duba addininta. Ba hana ka ka auri wace ce ko ‘yar waye ba, amma ka duba addininta. Addini shine sinadarin farko kafin kyau, domin kyau yana ƙarewa, ƙuruciya tana ƙarewa, lafiya tana ƙarewa, kuɗi yana ƙarewa, mulki yana ƙarewa, amma addini ƙaruwa yake, baya ƙarewa. Saboda a fara duba addini kafin kyau, addini kafin kuɗi, addini kafin nasaba, addini kafin komai. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, hadisi na biyu, ya ce: "Tazawwajul wadudal walud fa inni mukathirun bikumul umam." Tazawwaju alwalud alwadud. Walud ala wazani fa'ul, mai haihuwa. Ka auri mai soyayya. Musulunci bai yadda da auren dole ba. Aure ana son akalla mutum shida suna son sa. Ita tana so, shi yana so, babansa yana so, babanta yana so, babarsa tana so, babata tana so. Idan mutum shida suna son aure, to aure ya zauna lafiya. Amma idan za a yi aure, shi baya so, ita ce take so, ko ita tana so, shi baya so, ko shi da ita ba sa so, iyayensu ne suke so su haɗa, ko kuma iyayenta suna so, shi iyayensa ba sa so, ko babarsa ba ta so, ko babarta ba ta so, ko babansa baya so, ko babanta baya so, ko ita ba ta so, ko shi baya so, don an yi za a fuskanci matsala. So da Allah ta'ala ce: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha." Litaskunu ilaiha, as-sakanun nafsi, was-sakanur ruhi, was-sakan al-ijtima'i, was-sakan al-usari. Sai an samu nutsuwa, an samu kwanciyar hankali. Waja'ala bainakum mawaddatan, sannan sai an samu ƙauna da soyayya, wa rahmatan, sai an samu tausayi. Malamai suka ce aure yana buƙatar rukunai uku: as-sakanu wal mawaddatu war rahmatu. A samu fahimtar juna, a samu soyayya. Annabi alaihi salatu wassalam ya dakatar da aure guda biyu da aka yi babu soyayya, ɗaya na bazawara, ɗaya na budurwa, bayan ta kawo ƙara gurinsa cewa mahaifinta ya aurar da ita ga wanda ba ta so. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Kina da yanci a dakatar da auren nan." Ta ce, "A'a, tun da babana ya yi, to ni kuma na zartar da abin da babana ya yi." Ɗaya kuma bazawara ce. Albikiru tustazan wa iznuha sumatuha, wasayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha. Saboda a tabbatar da cewa akwai soyayya. Sannan alwalud, ya zama in kana son zuriya, to ya zama iri ce mai haihuwa. To ya za a gane iri mai haihuwa tunda ba a riga an yi aure ba? Sai aka ce ana duba dangin babanta da dangin babanta. Idan suna haihuwa, can tana da biyar, can tana da 10, can tana da takwas, can tana da 12, to kai ma in ka ɗauko ta za ta yi maka 12 ko ta yi maka 10 ko ta yi maka biyar ɗin. In haihuwa kake so da tara iyali, to sai ka shiga gidan iri masu haihuwa da yawa. In kuwa ba ka son tara iyali, sai ka nemi juya. Da juya ba a son juya a aure, amma yanzu neman juya ake ruwa a jallo. Wani zai ce ma kar makalla, ina son aure, da Allah an ji wata juya wacce ba ta haihuwa kwata kwata a yi min magana. Wasu saboda ba son haihuwa juya yake nema. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah." Sannan ana duba in za a auri mace, a duba tarbiyyarta, wace irin tarbiyya iyayenta suka yi mata. Domin mace ita ce uwa in baka nan, ita ce uba in baka nan, ita ce gida. Al'ummu madarasatun, iza a'adattaha a'adatta sha'aban ɗayyibal araqi. In ka samu uwa ta gari, ka samo wa ɗanka uwa ta gari. Wani mahaifi ya tara ‘ya'yansa ya ce, "Na kyautata muku sau uku, kafin a haife ku, da bayan an haife ku, da kuma bayan kun girma." Suka ce, "Baba, Mun san ka kyautata mana bayan ka haife mu, mun san ka kyautata mana bayan mun girma, ka kyautata mana bayan ka haife mu, ka ba mu ilimi, ka ba mu tarbiya, ka koya mana sana'a. Bayan mun girma ka mana aure, ka ware mu, mun samu iyalinmu. To me kai mana kuma kafin ka haife mu? Sai ce da na zaɓa muku uwar da ba za a zage ku da ita ba. Da na saka son zuciyata a lokacin aure, na ɗauko wata uwa wacce bata cancanci ta rene ku ba, da ba za ku samu kanku a wannan hali ba. So mace tana buƙatar mutum uku kawai: babanta ya zama nagari, mijinta ya zama nagari, ɗanta ya zama nagari. Idan tana yarinya, haƙƙin babanta ne ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, tsaftarta, kwalliyarta, iliminta, tarbiyyarta. Idan ta yi aure, mijinta, cinta, sha, sutura, magani, ilimi, duk sauran rayuwarta yana kan mijinta. In ta tsufa kuma yana kan 'ya'yanta. To da mace ta samu mutum ukun nan, to ta samu gata. Don za ka yi aure, kakka saka son zuciya, ka nemi 'yar asali, 'yar dangi, mai tarbiyya, domin sai tafiya ta yi tafiya mutum zai gane kuransa idan bai zaɓi mace ta gari ba. Za ta zo ta tara maka 'ya'ya, ita kanta tana buƙatar kulawa da ita, balle ta kula da abin da ta haifa. Saboda haka neman mace mai asali, mace mai tarbiyya, mace mai addini, in tana da kyau ko tana da kuɗi, wata 'yar wane ce ko wace ce, wannan babu matsala, amma dai addini ya zama shine sinadarin farko da ka duba, da kuma kyakkyawar tarbiyya da mai faɗa aji, tana da iyaye masu kwaɓarta. Idan kai aure, ko da yarinya tana da kirki, to ka duba babanta kuma da babarta, domin abu ya rikice uban za a nema. Idan uban ba dattijo ba ne, mai magana huɗu ne, baba ita take sarrafa gidan, to za a samu matsala ka kawo ƙara, kaga kuma cewa ashe ba ka da surukai. Surukai suna da mahimmanci akan harkar aure, domin tafiya ta yi tafiya aka kwana biyu, kyan da ake gani ya tsiyaye, ƙuruce da ake gani ta tsiyaye. To a lokacin kuma addini ne da kuma jajircewa iyaye zai sa aure ya ci gaba. Don an samu waɗannan biyar daga mace, biyar daga namiji, to an samu asasin aure. Sai kuma ɗaura aure, abu biyar ake so in za a ɗaura aure. Na farko sadaki, na biyu wali, na uku siga, na huɗu me shaidu, na biyar mahallul aqadi, mata da mijin. Auren ya samu abu biyar ɗin to ya ɗauru. Ga muhallul aqadi, mace da namiji, ga wali mai ɗaura aure, ga sigar karɓa aure da ba da aure, ga sadaki an bayar ko za a bayar, ga kuma shaidu sun shaida. To daga nan sai a yi addu'a Allah ya sa albarka a cikin aure. To sai kuma abubuwa da ake buƙata domin tarewa aure guda biyar suma. Na farko, kowace al'ada akwai da suke kai amarya. Akwai wanda babanta ne yake kai ta gidan miji, akwai wanda angon ne yake zuwa ya ɗauka, akwai wanda mata ake sawa su kai, akwai inda maza ake sawa su kai. Kowa da irin al'adarsu, wannan ba matsala a musulunci, da yadda aka yi ba matsala ba ne. Amma abin da ake so shine abin da za a yi idan an tare. Abdullahi dan Mas'ud, wani ya zo ya same shi ya ce, "Gafarta malam, na yi aure, me zan yi da farko domin in samu albarka a cikin aurenmu ni da matar da na aura?" Ya ce, "Ku yi sallah raka'a biyu kai da ita. Ku fara yin sallah raka'a biyu, ku buɗe aurenku da sallah. Wasta'inu bis sabri was sala. Ku fara yin sallah kai da amarya. Kai ne liman, ita mamu, ko ba haɗa sahu za a yi ba, kai ne a gaba ita a baya, ko ba Bakara da Ali Imrana za a karanta ba, Qul ya ayyuhal kafiruna, qul huwallahu ahad mata isa. Raka'a biyu. Idan kun yi wannan sallah raka'a biyu, sai kai haka da hannunka, sai ka ɗora a nan wajen maɗiɗigarta, sai ka ce, "Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi." Wannan addu'a ta zo a cikin Muwaɗɗa ta Imam Malik cewa duk mutumin da ya aure Ya ɗora hannunsa akan matar yayi wannan addu'a, to Allah zai tsare shi daga sharrin shaidanu da sharrin baki da sharrin duk abin da zai lalata auren. Kai, ba ma aure ba, ko dabba ka siya, ko ka sai mota, ko babur ko keke, kafin ka fara hawa, in ka ɗora hannunka a kai kai wannan addu'a, Allah yana kare ka daga sharrin wannan abin hawa. To balle aure. Wani bayan na yi laccan na ya ce, "Akara makalla, to ni yau shekara ta 14 da yin aure, kuma ni ban yi wannan addu'a ba. Shin ana yin ƙaza'i ko ba a yin ƙaza'i? Sai yanzu na ji wannan hadisi. Yau shekara mu 14 da yin aure, sai yau na ji wannan hadisi. To zan iya ramuwa ta shekara 14 da ban yi ba? Yanzu na koma gida in ce bismillah, ba ni kanki, in ɗora hannu in ce Allahumma nas'aluka khairaha. Na ce ba matsala, za ka iya yi, amma kai mata bayani, kar ta ɗauka cewa ko kuma wani siddabaru za ka yi mata. Kar ta ɗauka wani siddabaru za ka yi mata. Sai ka gaya mata hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga yadda yake. Sannan abu na uku, addu'ar mu'amala aure. Wannan addu'a mafi yawa masu aure suna sakaci da ita, domin lokacin da za a yi mu'amala aure an manta ma da wani addu'a da wani kaza kaza, to sai kaga an yi mu'amala babu wannan addu'a. Kuma wannan addu'a tana kare ɗan da za a haifa daga tasirin shaiɗanu a kansa. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana mimma razaqtana. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan mimma razaqtana. Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga shaiɗan, ka kuma tsare shaiɗan daga abin da zaka azurta mu. Ma'ana, kada shaiɗan ya shiga cikin harkar rayuwar yaron nan, ka kuma ya shiga harkar rayuwar auren mu, ka kuma ya lalata mana tarbiyyar da. Ga lokacin da Nana, abin da mata Imran ta haifi Maryam, sai ta ce, "Wa inni u'izuha bika wa zurriyataha minash shaitanir rajim." Ya Allah, ina neman tsari ga wannan yata wadda zuriyarta daga shaiɗan jefaffe. To abu na huɗu da ya kamata mutum ya yi shine ya tambayi matar yaya hukuncin wanka. Dan bai kamata ku yi mu'amala aure baka tambaye ta ya ake wanka ba. Ya ake wankan haida, ya ake wankan janaba. Sannan kai kuma ka san hukunce-hukunce, a wane lokaci ya kamata kai mu'amala da matarka, wani lokaci ne bai halatta kai mu'amala da matarka ba. Misali, in tana jinin al'ada, ba ka da ikon ka sadu da ita. Ba ka da iko ka sadu da ita ta dubura, ba ka da iko ka sadu da ita tana jinin al'ada. Waɗannan abubuwa guda biyu haramun ne a musulunci. Amma kana iya wato mu'amala da matarka a lokacin da take jinin al'ada, amma banda saduwa. Sai dai runguma da kiss da wasanni da istimta, jin daɗi da sauran hanyoyin da ba saduwa ce ta aure ba. Hakanan kuma idan mutum ya keta wannan doka, ya je ma matarsa tana cikin jinin al'ada, ya karya doka. Ko malamai musamman an samu fatawa daga Abdullahi dan Abbas, yana cewa mutum sai ya yi sadaka da zinare kusan 80,000 kenan bayan ya yi istighfari. Wasu ce hadisi ne, amma kuma wato fatawa ce ta Abdullahi dan Abbas. Sannan kuma abu na biyar, sai kai mata bayani akan haƙoƙinka da haƙoƙinta. Menene haƙoƙinka a kanta, me haƙoƙinka a kanta, me kuma haƙoƙinku na tarayya. Binciken malamai ya gano guda abubuwa guda 20. 10 su ake karantar da miji in yi aure dole ya ɗauki haƙoƙi guda 10 na matarsa. Mace ana karantar da ita haƙoƙi guda biyar, duk wanda ya aure ta yana da haƙoƙi guda biyar a kanta. Sannan ana karantar da su suna da haƙoƙi guda biyar na tarayya. Wannan shi ya ba da haƙoƙi guda nawa? Guda 20 a dunkule. Guda 10 namiji za a gaya maka in ka auri mace, ciyarwa da shayarwa yana kanka. Kai za ka ba ta abinci, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. So da kayi aure, ciyarwa da shayarwa yana kanka. Ka bata abinci sau uku: abincin safe, abincin rana, abincin dare. Wajen ciyarwa kana da hanya guda uku: ko dai ka dinga bata ɗanye da kuɗin cefane ta dafa, ko ka dinga kawo mata dafaffe sai dai kawai ta ci, ko kuma ka dinga bata albashi ta dinga siyan abin da take so. In ka yi aure, sai ka yanka mata albashi duk wata 100,000 ko 200,000 ko miliyan 1, gwargwadon ƙarfinka. Duk wata ka dinga bata, ita kuma ta san me za ta ci, me za ta sha. Ko kuma ka kawo abincin a dinga dafawa gwargwadon ikonka da samunka da ƙarfinka da wadatar da Allah ya maka, ko kuma ka dinga kawo mata dafaffe. Don wasu ƙasashen mata suna girki, wasu ƙasashen mata ba sa girki, wasu ƙasashen kuma kuɗi kawai ake bayarwa na abinci. Daidai duk wata ka ce ga kuɗin abinci, shikenan, ta je ta ci abin da za ta ci, ta sai abin da za ta siya, ta girka abin da za ta, ta dafa abin da za ta dafa. Sannan wajen ba da abincin nan za a duba ƙarfinka ko ƙarfinta, domin wata ran mutum yana da hali sai ya auro 'yar talakawa, ko ba shi da hali ya auro 'yan masu wadata. Mazhaban mu ta Malikiya sun ce idan mutum ya auro mace 'yar talaka da 'yan mai kuɗi, to kowace sai ba ta abin da ake ci a gidansu. Amma wasu malamai suka ce a'a, halin miji ake dubawa wajen cewa, ba halin matan ba, domin ka bambanta mata a lokacin ci da su sai ka haɗa rigima a gidanka. Misali, wannan babanta yana mata shadda da mai tsada, da atamfa mai tsada, da lesi mai tsada. Wannan gidansu ba a mata mai tsada, sai ka tashi siyowa, ka siyo ma wannan mai tsada, ka siyo ma wannan mai arha, ka haɗa rigima a gidanka. So kamata ya ka duba kai samunka. Idan mai kuɗi ta aure ka a talaka, dole ta karɓi abin da zaka bata komai ƙanƙantarsa. Haka idan ka auro 'yar talaka kuma, dole ka ɗaga darajarta, ka dinga mata ɗinki mai kyau domin ka ƙara martabarta, a san cewa ita ma ta shiga gidan arziki kuma tana samu, tana ci, tana ƙoshi. Ciyarwa da shayarwa, samar da ruwa na sha, da ruwa na wanka, da ruwa na wanki, da ruwa na tsaftar gida, haƙƙi ne akan mai gida ya wadata matarsa da wannan. Shine matakin farko. Na biyu, tufafi. Wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wajibi ne ka wa matarka tufafin sawa. Tufafin nan ba sai sallah sallah ko biki biki ba. In kana da hali, duk sati ka wa matarka ɗinki, ta dinga samun sababbin kaya duk shekara guda 52. In kana da hali, duk wata duk wata kai mata ɗinki, ta dinga samun sababbin kaya kala 12 a shekara. In baka da hali, duk kwatali ka dinga mata ɗinki, ta dinga samun sababbin kaya sau huɗu a shekara. Ko kuma sai sallah sallah, babbar sallah da ƙaramar sallah, kai mata sababbin kaya. Ko kuma duk sanda ka samu yalwa kai. Mace sutura baya mata kaɗan, baya mata yawa. In za ka wa mace sutura, kullum sai ta sa. Gaya ma gaskiya, kuma ka gwada ka gani. Ka gwada kullum ka wa mata ka ɗinki ka ga bata sa ba. So su sutura ba ta musu kaɗan, ba ta musu yawa. In ka buɗa su buɗa, in ka tsuke su tsuke. Da za ka yi mata kaya 360 kullum duk shekara, kullum kai mata ɗinki, za ta samu kaya 360, wala duk sai ta sa su. Ta sa ma na safe, ta sa ma na rana, ko duk sallah sai ta canza maka kwalliya. Allah ya halicce su don su yi kwalliya. Saboda haka sa sutura ga mace, ko malamai suka ce tufafin su zama kala uku: masu nauyi saboda sanyi, masu sharara saboda zafi, da kuma na kwalliya domin taranka, da kuma na bacci. Mata kaloli gwargwadon samunka da halinka da wadatarka. Abu na uku, kai ne za ka mata abin da za ta yi tsafta. Tsafta ya shafi makilin na goge baki, omo na wanki, sabulu na wanka. Ta tsaftace jikinta, ta tsaftace gidanta, ta tsaftace tufafinta. A samar da tsafta, ya zama ban ɗakinka akwai tsafta, kicin ɗinta akwai tsafta, tsakar gidanta da ɗakinta akwai tsafta. Tsaftacewa da kayan tsaftar duk suna kan mai gida. Ɗaharatu hadasin wa ɗaharatu khabasi. Sannan abu na tufafi, abinci, kayan tsafta, sai kwalliya.
Abinda mace za ta yi kwalliya da shi wanda bai saba shari'a ba, asali kwalliya ga mace komai ta yi kwalliya da shi halal ne, sai wanda nassi ya hana. Nassi ya hana zane da wuta, nassi ya hana kankare haƙori a wushirya, nassi ya hana katse gira, nassi ya hana ƙarin gashi, nassi ya hana ƙona jiki domin a fari, nassi ya hana shaka fashe da shaki rami. Su mata suna bin maza ne. Idan kuna son ramama, sai su yi tashan abin da za su rame. In kuna son masu kiba, sai su yi tashan abin da za su yi kiba. Da haka suna da shaki fashe da kuma shaki rame. Sannan kuna son farare, sai su yi ta ƙona jikinsu don su yi fari. In kuna son sirara, sai su yi slim. In kuna son masu kiba, sai su yi shaka fashe. Komai mata sun iya don su burge maza. Abin duk da za a yi kwalliya wanda shari'a bata hana ba, ka wadata matarka da shi. Akwai abubuwan da mace za ta iya kwalliya da su, amma banda lokacin da take cikin wato ibada. Kwalliya yanzu ta burin ƙasa, har kamfani gare ta a ƙasar Amurka, yana da reshe a Masar. Swan Surgery, plastic surgery. Wannan Swan Plastic Surgery, mata suna kashe miliyoyin kuɗi su je a gyara musu hanci, su kashe kuɗi a gyara musu mama, a gyara musu ɗuwaiwai, a gyara musu fata, a cire musu kitse, a yi musu gyaran kunne, a sa musu adas na ido da eyelash da sauransu, duk domin su burge maza. To wasu daga ciki malamai suka ce duk wanda zai canza halittar Allah, ko kuma ya zama an sa shi ruwa ba zai kai ba a lokacin wankan janaba ko lokacin alwala, to wannan bai dace mace ta yi kwalliya da shi ba, domin zai hana ta ibada ko zai jawo mata fushin Allah ta hanyar canza halittar Allah. Amma ba haka ba, ka ba matarka dama ta yi ma kwalliya. Ita kwalliya a gurin ta halitta ce. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. وما الحيل إلا زينة من نقيسة بتمو من حسن إذا الحسن قصر، وإذا كان الجمال موفرا كحسنك لم يحتج إلى أن يزور. To mace tana son kwalliya, da haka da kwalliya da tsafta da tufafi da abinci, guda huɗu kenan. Na biyar, gurin da za ta kwana, maskan. Kai za ka sama matarka gida ta hanyar haya ko ka sai mata gida. A gidan nan ana son abu huɗu: ya zama gida akwai ventilation, yadda a dinga samun iska; ya zama akwai haske, yadda za ta dinga samun haske; sannan akwai security; sannan ya zama inda ba za ta tsorata ko kuma akwai barazana za a iya ɗauke ta ko a sace ta ko abin da ya kama da haka ba. To kai za ka sama matarka gwargwadon ƙarfinka da wadatarka. In ma bukka gare ka, gaya mata bukka gare ni, a ciki zan saka ki. In ba ta son ka, ka nemi wata. Ba a son ƙarya a cikin aure. Ka gaya wa mace gaskiya, saboda ƙarya an tafiya ta yi tafiya ƙurewa take yi. Dama an ce mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya zagin Allah, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, ƙarya na'am, mai ƙarya ko a ruwa gumi yake yi. Saboda haka kakkawa mace ƙarya, domin ƙarya za ta ƙure. Ka gaya mata gaskiya abin da kake da shi. Samari da yawa suna shigar da ƙarya. In mun zo abin da ke kashe aure, za ku ga ciki akwai ƙarya. Saboda haka ka sama mata guri shine abu na biyar. Abu na shida, ilmantar da ita yana kanka. Ba ta ilimin addini, da ba ta ilimin rayuwa, da ba ta ilimin da za ta taimaka wa 'ya'yanka wajen tarbiyya yana kanka mai gida. Saboda haka tauhidinta, imaninta, ibadarta, mu'amalarta, akhlaq ɗinta, kai za ka koya mata ko ka kai ta inda za ta koya. Idan kana da ilimi, ka karantar da matarka shine asali. In baka da wadataccen ilimi, akwai wata makaranta da ka yadda da ita, to sai ka tura ta ta dinga zuwa tana koyan ilimi, ko ka ɗauko mata mai koyarwa. Musamman an samu mace mai ilimi, mata sun fi sakin jiki da mata, to ta zo ta dinga koyar da ita Qur'ani da fiqh da sauran fannoni masu amfani. Ilmantarwa yana kanka. Sannan abu na bakwai, wajibi ne ga miji ya wato ba matarsa lokacinta na aure, kada ya ƙaurace mata, ya ba ta haƙƙinta na mu'amalar aure.
Wannan haƙƙi mata da yawa yanzu suna kawo ƙaran mazansu ba sa ba su cikakken lokaci. Abubuwa sun wa mutane yawa. Wani malami ne, almajiransu su ɗauke masa hankali. Wani ɗan siyasa ne, tarurruka su ɗauke masa hankali. Wani ɗan kasuwa ne, siye da siyawa ya ɗauke masa hankali. Wani ɗan boko ne, bokonsa da asunsa ta ɗauke masa hankali. Wani ɗan kaza ne, kazansa ta ɗauke masa hankali. Don haka mata da yawa su ce ba sa samun cikakken lokaci tsakaninsu da mazansu, kuma lokacin nan shine aure. Annabi alaihi salatu wasalam ya fi kowa commitment, amma duk da haka yana ba matansa cikakken lokaci. Ya je da safe ya gaisa da su, ya je da yamma ya gaisa da su, ya je da daddare kafin ya kwanta ya sake gaisawa da su. So uku suke ganin sa alaihi salatu wassalam. Saboda haka ba wa mata lokaci, ba ta haƙƙinta na aure yana cikin abin da ake buƙata daga miji ya ba matarsa. Sannan abu na tara, ka mutunta ta, ka mutunta iyayenta. Idan ka auro mace, da danginta da iyayenta da ita, ka gansu da mutunci. Kada ka ga cewa ka fita kuɗi ko ka fita mulki ko ka fita ilimi ko iyayenta ba kowa ba ne, ka dinga musu wulaƙanci. Tunda dai har suka haifa ka gani ka ce kana so, to dole ka ɗau iyayenta da mutunci, ka ɗauki danginta da mutunci, ka mutunta ta, ta yi taƙama ta aure wanda za ta ji daɗi. Ka ba ta security, ka ba ta girma. Annabi alaihi salatu wassalam, akwai lokacin da Nana Safiya ko Nana Hafsa za ta haura ƙumi, babu abin da za ta taka ta taka ta haura ƙumin, ya yi masa haka da ƙafarta, ta taka ƙafarsa ta hau kan raƙumin. To ƙafarka wace irin ƙafa ce aka ranka? Da haka excellency, wata rana an zo shiga mota, ba da mutu abin nan ba, sai ka ɗan sa ƙafa ka haka. In an ce yaya excellency, ka ce koyi ne da annabi. Mace tana son wannan, ya fi mata kuɗi. Daga ta burge ma Habasha sun zo suna, mutanen Habasha suna wasa a masallaci na koyan kari. Sai Nana Aisha ta ce, ta leko tana, sai annabi ce, kina sha'awar kallo? Ta ce eh. Sai ce, to jingina a bayana. Sai ta jingina a bayansa. Shi kuma yana cewa, to ku yi nan, to ku yi nan, to ku yi nan. Sai ya ce mata, yaya, ya ishe ki haka? Sai ta ce, bai ishe ni ba. Aka ce Nana Aisha ba wai kallon ne ya dame ta ba, duniya take son ta ga yadda manzo Allah yake sakan musu fuska, yake mu'amala da su. Duniya take so ta ga cewa sun auri miji da ya san haƙƙin mata, ya san darajar mata, ya san mutuncin mata, yana ba su lokaci, ya yi wasa da su, ya yi gudu da su, ya yi wanka da su, ya yi mu'amala da su. Saboda haka mace sai ta sake da kai, ta saki jiki. Ba za ta fidda sirrinka waje ba, don ta same ka sai ta dinga gaya maka damuwarta da baƙin cikinta da damuwarta da abin da ya dame ta. Sannan mace tana son a dunkule wasu abubuwa guda huɗu a cikin abubuwa na 10. Waɗannan abubuwan guda huɗu, tana son huɗu, ba ta son huɗu. Ka kiyaye su a kara makalla. Mace ba ta son ta yi kwalliya ka kushe. Akwai wanda suke kamar wasa ne, wallahi ba wasa ba ne. Akwai auren da na kasa gyara shi akan mijinta ya kushe mata kwalliya. Wajen minti 30 ta a gindin madubi tana caɓa masa kwalliya. Da yau sai ce, ke da Allah can, biki yi kyau ba. Sai da ta dinga zubar da hawaye. Ko sai ta ɗau sai gida. Ya kira ni, akara makalla, matata ta yi yaji. Na ce, me kai mata? Yace kawai daga cewa bata kyau ba. Na ce, a ka kwafsa, ka kwafsa. Mace ta minti 30 a gindin madubi don ta burge ka, ka zo ka ce bata kyau ba, ka kwafsa. Ai ka mutuncin mutunci ne ga mace. Na ce masa, kaka kuskura ka ƙare mata haka, ka bari zan sayar da zai, amma kaka ƙara. Na biyu, kada ka ce mata tsohuwa. Ko kun shekara 60 da mace, ka kalle to ta ce, ke wallahi kin tsufa. Ka ce kina nan yadda kike. Tana haba mai gida, haba an kwana biyu. Ka ce ina ina aka kwana biyu. Kana ce mata tsohuwa matsala ne. Sannan na uku, kar ta yi girki ka ce bai daɗi ba. Annabi bai taɓa yi ba alaihi salatu wasalam. Idan an kawo abinci ya ji bai masa ba sai ya shiru. In ba zai ci ba sai ya shiru. Amma akwai wanda za a shiga kicin a yi awa guda ana shirya masa abinci, dan an yi mistake an ƙara gishiri, ko an yi mistake an rage gishiri, ko an yi mistake mai bai ji ba, ko an yi mistake ɗanɗano bai ba, sai ka ji ya ce, ke da Allah can, Ba da ke baki iya abinci ba wallahi. Wannan yana wa mace ciwo a zuciyarta, yana mata ciwo a zuciyarta. Sannan na huɗu, kakka yabi wata a gabanta. Duk yadda mace take son ka, kaka kuskura ka yabi wata mace a gabanta. Kana da mata biyu, sai ka shiga can ɗakin aka yi maka kwalliya mai kyau, aka yi maka abinci mai kyau, aka yi maka tare mai kyau, aka yi maka abin sha mai kyau, aka ma goya ka. To kaka gaya ma wannan. In ka gaya ma wannan ka haɗa faɗa, amma ka ce ke da Allah can, waccan ta fi ki, ita har goya ni take, ita har kaza take, har kaza take. To wannan ciwo ike mata. Kuma suna ga kamar burgewa ne, amma su suke kashe aurensu da kansu wajen kushe mace da nuna wata tafita. Mace tana da kishi, zuciyarta ta farfasa take in kana yaban wata a gabanta. Kai wata ran ka samu mai tsananin kishi, ko ba baka kake yabo sai ta ji haushi. Gaya ma gaskiya, ka san halin mace gaba da wannan. Ba ta son a duniya a ce wace mace ta fita. Da kan ka shigo gurinta ka ce babu kamarta. In ka tafi wata wacce ka ce ita ma babu kamarta. In ka shiga ka iya siyasa, Allah ta tafi da iyali. Ko ce ka shiga ka ce abincin ki yafi na kowa daɗi. In ka shiga can ma ka ce naki yafi kowanne daɗi. Can ma ka ce naki yafi kowanne daɗi. Sai ka zauna lafiya. Amma ka ce abincin wance yafi naki daɗi, ka sa mata ciwo. Wannan hudun mace ba ta so. Hudun da mace kuma take so, ba abin da mace take so a duniya irin kai mata ba daidai ba ka ce Allah ba da haƙuri. Amma wani bincike da aka yi an gano maza kaso 95 ba su taɓa cewa matarsa Allah ba ki haƙuri ba. Ko ya yi laifi ya san yadda zai juya laifin shi a ba shi haƙuri. Shi zai mata laifi amma sai ya kicin kicin. Sai a zo ana mai gida ka yi haƙuri, zai ce to. Amma shi ya laifin, shi ya kamata ya ce wance Allah ya baki haƙuri. Mace tana son wannan. Sannan mace tana son tafiya da ita. Ka dinga tafiya da ita. Duk sanda ka samu dama za ka yi doguwar tafiya, ɗauki matarka ku tafi tare. A lokacin tafiya mata suna sakin jiki da mazansu. Kuma a lokacin tafiya mace tana jin cewa ta isa a wajen mijinta. Sannan a lokacin tafiya mace tana samun hutu daga girki. Tana son ku sauka a hotel, a ce madam ga me, ki faɗi abin da yake so, ta buga waya, akwai kifi mai ɗan ruwa-ruwa, a ce akwai. Akwai shinkafa kaza, a ce akwai. Ta yi oda ta ci yadda take so, ta yi nak, ta sa hannu a bil a biya. To ba abin da wacce take so a duniya irin wannan. Ba ta yi girki ba, ba ta gyara ɗakinta ba, ba ta ji an ce kwan kwan kwan, madan za a share ɗaki. Ta koma gefe a share mata, a gyara mata gado, a canza mata bedsheet, a fita, ce sai an jima madan. To tana sha'awa wannan a duniya. Yasa Annabi alaihi salatu wassalam inda bai je da matarsa ba kawai Isra'i da hijira. Amma duk makan da ya, duk zuwansa Maka, ya je umara sau huɗu, ya je haji sau ɗaya, duk da matansa ya je. Ya kukuwa guda tara da Annabi alaihi salatu wassalam ya gwamza yaƙi a cikinsu, duk da matansa a ciki. Guri mai hatsari ma ya je da matansa shine yaƙi. Saboda haka baya barin matarsa, in ma ta kama ya tafi da su gaba ɗaya kamar aikin haji sai ya tafi da su. In ba zai tafi da su gaba ɗaya ba sai ya ƙuri'a. Mero da Indo. Ɗauko ce ta ɗauka. In kin ɗauko tafiya sai wannan ta zauna. In kin ɗauko zaman gida sai wannan ta tafi. To kana da hanya uku na tafiya da matanka. Ko ka tafi da su baki ɗaya, ka kau da kowace matsala. Ko kuma kai ƙuri'a, ku huɗu ne amma kakai coge. Dan akwai wani da na ga kullum ƙuri'a sai ta faɗo a hannun amarya. Wani malami ne, nace kai yanzu anya tsakaninka da Allah a ƙuri'an nan babu coge? Sau kusan shida kana ƙuri'a yana amarya tana canka, ya ce wallahi amaryar nan bismillah take kafin ta ɗauka. So ƙuri'a za a yi, takardu ake wannan haka, sai ka ninke ta haka. Ragowar ba za su ce in an dawo ko da wata guda aka yi ba za a rama musu wannan watan da aka yi ba, saboda watan ita ta ɗauko shi a ƙuri'arta. Hanya ta uku, ka bi layi. Ka ce tafiyar farko ki shirya, ta biyu ki shirya, ta uku ki shirya, ta huɗu ki shirya, ka bi da su layi. Ko kuma ka ce musu kai zan yi tafiya, ina son ɗaya daga cikin ku, ku je ku shawara ku ban ɗaya daga cikin ku zan yi tafiya.
Ka tura musu su. Ce to ke iya yaya, ko ni zan tafi? Ce ke yanzu ni ba za ta tafi da ni ba, ki to ke za ki tafi. An kidin to ai na gana ga yara, ga kaza, ga kaza, ga kaza. To ba yaya a ci girma mana. Ce to shikenan, a shirya. To kaga anan baka da matsala, duk wacce suka baka ba kai ka zaɓa ba, su suka zaɓa maka suka baka, sai ka ɗauka ka tafi kawai, sai sanda kuma ka dawo. To wannan mace tana son a nuna mata wannan kimar. Sannan mace tana son ka dinga mata kyautar ba zata, ba zato ba tsammani, ka siyo mata wani abu ka naɗe, ko atamfa ce, ko sarƙa ce, ko takalmi ne, ka zo ka ce rufe idanki, tana rufe ake ce to buɗe, tana buɗe ta ga ka danƙa mata wani abin da ba ta zato ba ta tsammani, komai kankantansa mace tana son kyauta. Tahadu tahabu, ku dinga musu kyauta, ku dinga yin kyauta, kyauta tana ƙaura soyayya. To mace tana son wannan wato abubuwan guda huɗu. To mutum yayi wannan ya riƙe matarsa. Sannan ita ko mace akwai haƙƙi biyar a kanta. Na farko, ɗa'atuhu, yi masa biyayya. Dole ne ka auri mace ta yi maka biyayya, ta yadda kai ne mai gida, kai ne uba, kai ne jagora, kai za a bi. In ka ba da umarni bai saba Allah ba, dole a bi. In mace ba ta yadda da wannan ba, to ka ta aure. Amma dai za ki aure, dole kina da shugaba wanda zai baki umarni, ya sa ki, ya hana ki, mutuƙar ba saban Allah bane, ki kiyaye wannan ki. Sannan na biyu, ta yi maka abin da zai faranta maka rai. Man iza nazarta ilaiha sarratka, wace in ka kalle ta za ta faranta ma rai. Faranta rai ga mace abu biyar ne. Na farko, iya kwalliya. Na biyu, iya girki. Na uku, iya tsafta. Na huɗu, iya magana. Na biyar, ladabi. Duk mata ta haɗa abu biyar ɗin nan, ta iya girki, ta iya tsafta, ta iya kwalliya, tana da ladabi, ta iya magana da sarrafa magana, to wannan macen za a daɗe ba a sake ta ba. Amma mafi yawa abin da ke kashewa mata aure, ko ƙazanta, ko rashin ladabi, ko rashin iya magana, ko rashin biyayya, yi na yi ta ƙi bari, ta ƙi bari. To komai sanda kake mata sai ya ragu. Sannan ta kiyaye maka mutuncinta, kada ta yi mu'amala da wani mutum kowaye a duniya sai da izininka, kuma kar ta ci maka amana. Wannan haƙƙi ne, an tafaza fi nafsiha wa malihi, ta tsare maka dukiyarka, kar ta maka almubazziranci, kar ta ma sata, ta tsare ma addininta, kada ta yi shirka, kada ta dinga bin bokaye, tana tsafe-tsafe, tana zuba maka abinci. In ka auro mace mara tauhidi, mara imani, ka shiga uku. Wallahi sai ka sha jinin al'ada, sai an maka kunu da fitsari, sai an maka miya da jinin al'ada. Duk boka zai bada waɗannan, ce a haɗa da kaza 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 ai kaza. Lokacin da na ce a je duk inda aka ga boka a Kano a kamo min shi, tim na yi, ranka ya daɗe. Na ce duk inda aka ga boka a danƙo shi. Malam, 'yan Hizba suka bazama, sai ga bokaye malam, kowa da kayan bokancinsa ana dire min su, da layu da kambu da ƙoƙo da waye da waye, aka dinga kamo su. Na ce wa ba ku lasin, wa ba ku izini ku dinga yin bokanci kuna halakar da mutane? Muka yi musu wa'azi, wasu daga ciki suka tuba, har muka sa mai girma gwamna ya ba su jari suka koma sana'a, saboda mun ga musu bokanci ba sana'a bane, ƙarya ce da damfara da haɗa rigima. A ce wance tana ƙin wance, wata baƙa ce take miki asiri, sai ta zuba ta ga wace ce baƙa a danginsu ko a danginka. Matar wance ba ta son ki, babar mijinki ba ta son ki, ƴaƴan nan sai kin kashe su, sai kin haukata, sai kin kori kishiya, sai kin barbaɗa wa mijinki. Da masu tallan maganin ƙarfin maza da kuma ni'iman mata.
Suna haɗa rigima, suna kawo ciwuka. Komai aka dandaka sai a ba mace ta barbaɗa. Komai aka ɗaure a leda sai a baka ka kwankwaɗa, wai kai ƙarfi. Wani abun ma musifa ce, ba likita ne ya tantance ba, ba zuwa kai aka gwada jininka ba, ba aunawa aka yi ba, ba mataki ne na ilimi ba. Kawai sai a ce maka sha roba biyar. Duk waɗannan suna cutar da mutane. Don ka auro macen da ba ta da ilimi, ba ta da tarbiyya, za ta dinga shiga bokaye, tana kawo maka harkar bokanci, ta raba maka kan 'ya'ya, ta raba maka kan aure, ta sa ƙiyayya a gidanka, ta kawo maka musifa. Ai ta kawo maka abubuwa kunshe-kunshe a leda, barbaɗe-barbaɗe, tofe-tofe, da aka kama gidanka saboda ba tauhidi, ba azkar, ba sallah, ba karatun Qur'ani. To da haka haƙƙi ne namiji mace ta kiyaye masa tauhidinta, ta kiyaye masa ibadarta, ta kiyaye masa dukiyarsa, ta kare masa mutuncinta, ta kare masa tarbiyyar gidansa. Allah ta'ala ya ce wa mata in sun zo za su yi mubaya'a: "Iza ja'aka almu'minatu yubayi'unaka ala alla yushrikna billahi shay'a wa la yusrikna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna." Kasi shirka, kasi sata, kasi zina, kasu kashe yayansu. Idan waɗannan suka samu, to mutum ya samu aure. Sai haƙoƙinku na tarayya, soyayya. Dole ya zama akwai soyayya tsakaninku. Tana son ka, kana son ta. Dole ku yi haƙuri. Aure sai da haƙuri. Duk irin mace da ta kai da son ka, sai ta ɓata ma. Yadda ka kai ga santa, sai ka ɓata mata. To dole sai an sa haƙuri a cikin aure. In ba a yi haƙuri ba, kullum sai an yi saki. Sai an sa haƙuri, sai an sa soyayya, sai kuma an sa ba da uzuri. Ka dinga ba ta uzuri akan gajiya wacce ta mace, ta dinga baka uzuri akan halinka na namiji. Ka san fa mace kake aure, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce an halicce ta daga ƙashin haƙarƙari na nan sama karkatacce. In ka ce za ka miƙe shi, karya shi za ka yi, karyawa saki. Ke kuma ki san namiji kika aura, namiji baya son reni, komai kankantarsa. In kika ce za ki rena shi, zai nuna miki kuma ya isa. Saboda haka kowa ya fahimci ɗabi'a kowa. Sannan ka zauna ka karanto masa abin da kake so da wanda baka so. Kai ma ka tambaye ta, "Hajiya, me kika fi so, me ba kya so? Ka in miki abin da ba kya so, ko in miki karin in faranta miki, in je in miki abin da ba kya so. Kai ma mai gida, gaya min me ba ka so." Ni gaskiya abin da bana so a duniya, abubuwan nan na wasu shiga matsala. Bana son da ido na in ga abin da ba shi da kyau. Ba na son in ji kalma mara daɗi. Ba na son in ji wari a gidan nan. Ba na son kuma in ci abinci mara daɗi. So ki yi ƙoƙari ki kiyaye min kunne na, ki kiyaye min ido na, ki kiyaye min hanci na, ki kiyaye min baki na. Ni ko mai gida, mai baka so? Ni turbina fuska ne bana so. Mu kuma maza akwai turbine fuska da ɓata rai. Yace ni mai gida na fi son dinga ganin ka cikin murmushi. Ba na son ka dinga ɗauko rigimar ka ta ofis kana kawo min gida. In za ka shigo gida, ka aje ofis, ka shigo min a matsayin mai gida. Ka shigo min kana murmushi, kana dariya, ka bar lokaci mu dinga hira. Kowa ya faɗa wa kowa abin da yake so domin a zauna lafiya. To wannan shine sirrin aure mai inganci ta ɓangaren waɗannan.